Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar bazawara. Laƙani ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake da bazawara da kake so, kana son bazawarar nan taka, amma kuma ita bazawarar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta, amma ita bazawarar taka tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake bazawarar taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake bazawarar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar bazawara, mujarrabin laƙani ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar bazawara. Dukkan namiji da kake da bazawara da kake so kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan bazawarar, aurenta za ka yi, amma kuma ita bazawarar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta rabu da kai. To in har kana so ka mallake bazawararka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake bazawarar taka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka insha Allahu ta'ala. Yauwa, in dai kana da bazawara, kana son bazawarar taka, amma kuma ita bazawarar sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. To in dai har kana so bazawarar taka ta so ka, in dai har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake bazawarar taka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske. In dai ka yi wannan sirrin akan bazawararka, to fa za ka mallake ta, za ta so ka sosai, za ta ƙaunace ka fiye da kowane namiji insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji za ka yi wannan sirrin domin ka mallaki bazawararka, to za ka bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah bazawara ta wance," sai ka faɗi sunan bazawarar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Allah ya sa ta so ka fiye da kowane namiji a duniya. To sai ka yi wuridin ya Wadudun 7,000. To ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7, kullum 7,000 tsawon kwana 7, amma ba a fashi. Kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin ne za a karanta. To ana yin sa kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin, dukkan namiji da ka yi amfani da wannan sirrin akan bazawararka, to za ka sha mamaki, za ka ga yadda bazawarar nan taka za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka ga yadda za ka shiga ranta insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, harkar kasuwanci, samun mijin aure, ɓangaren haihuwa da dai sauransu. Duka insha Allah in dai mutum ya tuntuɓe mu akan wani buƙata na alkhairi, to insha Allah muna ba da taimako. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.